Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Mamani ta kira Irfan ta faɗa masa duk abin da yake ciki. Cikin tashin hankali ya faɗa wa sauran abokansa. Suka tsaya da shawarar haɗuwa a Zaria. Kwanan malam ɗaya ya dawo inda ya shiga neman biza, inda ya shiga neman wa matarsa da yaran shi biza. Ƙarfin hali kawai yake, amma sam a zuciyar shi baya ƙaunar tafiyar shi da Jamisha. Ita kanta bata san da tafiyar ba har sai da yayarta ta kira ta take taya ta murnar, sai a nan ta san da batun. Farin ciki da ta shiga ba na wasa ba ne ba yayin da ta shiga hango kanta a ƙasar London. A cikin abin da bai kai sati 3 ba ya kammala musu biza, sannan ya shiga gidanmu ya faɗa babanmu tafiyarsa. Sun jima suna tattaunawa kafin ya yi masa sallama. Ranar Alhamis suka bar garin Katsina zuwa Abuja, kwanansu ɗaya suka bar ƙasar baki ɗaya. A garin Zaria kuwa dukkanin su uku sun haɗu cikin jimami da jajantawa mamaji. Cikin jimami da jajantawa Mamani, Jalal ya ce, "Mamani, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai daidaita, babu abin da ya fi ƙarfin Allah." Ƙoƙarin kwantar mata da hankali suka yi, sannan suka yi mata sallama. Gaskiya faɗan halin da Mamani take ciki kamar wasting time ne. Ganin halin da su Jalal suka bar Mamani ya sa suka yanke shawarar zuwa Katsina. Sai dare suka isa, a wani gidan masaukin baƙi suka yada zango. Washe gari suka dira a ofisin Asad. Suna zuwa aka ce musu ai rabon shi da ya zo aiki kusan wata 2 kenan. Abin ba ƙaramar kaɗa su yayi ba, don haka ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka taho gidan shi da ke suka taho gidan shi. Take gateman ɗin ya yi musu da ke gateman ɗin ya yi musu farin sani, bai kira Ramla ya faɗa mata ba, kai tsaye suka shiga gidan. Ba su damu da neman iso ba, suka danna kansu falo da sallama. Babu wanda ya amsa musu, sai hango shi suka yi a rakuɓe kamar maraya. Duk ya takure a gefen kujerar da take zaune. Dago kan shi ya kalle ta kamar mai shirin fashewa da kuka, ya maraice fuska yana kallon ta. Tsaki ta sannan ta juya ta kalle su Irfan cikin tsiwa ta ce, "Da izinin wa kuka danno min gida? Wa ya kira ku? Ko an zo a saka min ido ne?" Juyawa ta kalli Asad ta ce, "Ka ce su fita, bana son ganin su idan ba so kake cikin jikina ya zube ba." Yadda ta yi magana ko rufe bakinta bata yi ba, ya miƙe ya ce, "Please ku fita, bana son ganin ku don Allah." Neman ɗaya daga cikin kujerun falon Irfan ya yi ya zauna cikin isa da gadara ya ce, "In ga uban da ya isa fidda ni a gidan nan sai na fasa kanshi da harsashin bindiga. Kuma kowa na kashe ba wani abu ba ne ba a gurina don ina da lasisin taɓin hankali." Zaro ido waje Ramla ta yi miƙewa. Zaro ido waje Ramla ta yi ta miƙe tsaye ta bar falon cike da tsoron Irfan. Juyawa ya kan Asad wanda yake da niyyar bin bayanta. Harara ya galla masa cikin bala'i ya ce, "Me yake damunka Asad? Wane irin rayuwa ka jefa kanka? Sabida kai mahaifiyarka tana cikin wani hali sabida kai. Anya zaka ga haske a al'amuranka kuwa? Wallahi ka sake lale. Wallahi kana cikin masifa bayyananniya. Ina jiye maka tsoron fushin Allah." Yadda ya sunkuyar da kansa zaka ɗauka abin da suke faɗi ne yake shiga jikinsa, amma ina ya shiga yana shiga ta kunne. Yana shiga ta kunnen dama yana fita Ta kunnen hagu. A ɗakin Ramla kasa zaune ta yi, sai sintiri take. Da ta ga babu mafita sai ta kira Fasu ta faɗa mata abin da take so, sannan ta tura mata kuɗi wato mobile bank. Ko da Fasu ta isa gidan bokan ta faɗa masa abin da yake faruwa, take turawa Asad aljani, sannan ya ɗauki wani tulu ya miƙa mata ya ce, "Wannan wahainiyar tsafi ce, ta saka ta a inda ba za a gani ba, idan wani daga cikin 'yan uwan shi suka zo ta buɗe bakin tulun, wahainiyar za ta fita, ta je ta shige jikin shi, za ta saka shi aikata komai cikin daƙiƙa 60. Shi ma makarinsa kar ya kuskura ta bari ya haɗu da waccan yarinyar, in ba haka ba komai zai dawo kanta." To ta ce, sannan ta fita daga bukkar cikin rawar jiki. Ko da Irfan yayi ya gama masa faɗan, ya ɗago kanshi ya fara magana da cewa, Ina ganin haka na zaɓa wa kaina tun da haka ne. Tun da haka ne kuwa ba na buƙatar ganin kowannenku, ku fitar min a gida kafin na dirza muku wulaƙanci, ku fitar min a gida na ce. Ya daka musu tsawa, cike da mamaki suke kallon shi, tabbas wannan ba Asad ɗinsu ba ne wanda suka sani a baya. Haka jikinsu a sanye ransu a ɓace suka fita a gidan, tare da alƙawarin za su shiga su fita don ceto abokinsu. Bayan fitar su kaɗan, Fasu ta shigo gidan inda ta bawa Ramla saƙonta, ita kuma ta dumbulo kuɗi ta bata, sannan ta sallame ta. A tsaitsaye Innaji ta fara rashin lafiya wanda sai da ya kwantar da ita. Duk yadda ta so ɓoye damuwarta, hakan bai hana ciwon da ita ba. Abu kaman wasa, da asuba ta tashi sallah ta yanke jiki ta faɗi a cikin banɗaki. Babu wanda ya sani, sai da suka dawo daga sallah, Abba ya shiga ɗakin ya ji ta shiru, shine ya kutsa banɗakin. A nan ya same ta a yashe. Da sauri ya kira Ishaq suka ɗauke ta sai asibiti. Cikin gaggawa aka amshe ta, inda suka shiga bata taimakon gaggawa. Ishaq ne ya kira ƙannen shi ya faɗa musu halin da mahaifiyarsu take ciki, amma bai samu layin Ramla ba. Har sai da ya je gidan da ƙyar aka bar shi ya shiga, suna bacci ba su tashi ba. Bugun da yake ya sa ta tashi, ta fito ranta a ɓace, tana buɗe ƙofar ta ga Ishaq daga bakin ƙofa ya ce, "Idan kin ga dama Innaji tana asibiti ba lafiya." Yana faɗin haka ya juya ya bar gidan, yana tur da halinta. Ko ɗar bata ji ba, hasali ma ita mamakin yadda 'yan uwanta suke mata hassada take, kwafa ta yi cikin jin haushinsu. A hankali ta ce, "Idan ana zuwa dole ba sai a kai ni ba." Komawa ta ciki ta kwanta abinta, ta ci gaba da baccinta har zuwa 11 saura, sai a lokacin wani ɓangare na zuciyarta ya gargaɗe ta da ta tashi ta je kafin a samu abin faɗa a kanta. Shine dalilin shiryawarta. Baby duniya ta yi mata atishawar tsaki domin komai ya lalace mata. Ta kai zaman gidansu na son fin ƙarfinta, haka ma fita waje domin wani irin baƙin jini ta yi. Idan ta zauna surutu take ita kaɗai tana tona kanta abin da ta yi wa mutane, musamman ni. Dalilin da ya sa mutane suka fara tsanarta kenan. United Kingdom, a jihar Liverpool, duk da lokacin sanyi ne ba shi ya hana mazaunan garin fita hada-hadarsu na yau da kullum ba, daga cikinsu kuwa har da Imamu. Sanye yake da wata ƙatuwar jaket mai hula da gashin zaki. Riƙe hannun shi yake da Khalil da kuma Ummi zai kai su makaranta sannan ya wuce nashi makaranta, amma kafin ya wuce sai ya biya da su gidan abinci su ci, ya yi musu pack ɗin wani a lunch box. Abin tausayi yara da uwarsu tunda suka duro London ta fita sha'anin uban da yaran. Idan yana gida ƙulewa take a ɗaki ta ƙi komai, sai shi ne zai mata, shi kuma baya son yawan magana, shi yasa yake zuba mata idanu. Tunda haƙƙin shi ma ƙin bashi take, sai ya maida kanshi kullum yana azumi, ya ci gaba da zuba mata idanu. Wani gidan cin abinci ya tsaya ya saya musu noodles da chips, sannan ya zauna suka ci. Ya ɗauke su zuwa makaranta, yana ajiye su ya wuce nashi. Tun zuwan shi makarantar akwai mata 'yan Lebanon da Tun zuwan shi makarantar akwai wata 'yan Lebanon da take shige masa, amma haka yake mata fuska ya wuce ta. Yau sun gama karatu da wuri, sai ga hukumar shari'a ta ƙasar ta turo wasu daga cikin mutanenta su zo su nemi Su zo su nema musu wanda yake da ƙwarewa a fannin shari'a ya zo ya taya alƙali aiki. Abin mamaki, a cikin 'yan kwanakin da ya yi har mutane sun yi bincike a kan shi, kowa yana neman irin wannan alfarmar, sai gashi ya faɗa kan shi. Abin ya zo masa bazata, don haka suka tafi tare. Inda aka fara shari'a, alƙali ya nemi shawarar shi, ai kuwa ya bada abin da ya dace. Take hukuncin ya yi wa kowa daɗi, kuma suka gamsu da hukuncin, har suka nemi ya yi aiki da su, za su biya shi albashi mai kyau. Ko da ya dawo gida ya sami yaran shi a bakin ƙofa, alamun uwarsu ta fita kenan. Buɗe musu ƙofa ya shige ciki, ya fara nema musu abin da za su ci, sannan ya shiga ɗakin shi, ran shi a ɓaci, ya rasa yadda zai yi da Jamisha. Har ya gama abin da zai yi bata dawo ba, sai har ya gama abin da zai yi bata dawo ba, sai can ga ta sanye da riga da wando sai jacket, ta yi rolling kanta da 'yar mayafi. Kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kanshi daga gare ta. Wucewa ɗaki ta yi abinta, su ma yaran sun saba da halinta. Can bayan wani lokaci ya tashi ya bi ta ɗakin. Fitowa ta yi ɗaure da tawul, alamun wanka ta fito, hannunta riƙe da wani tawul tana goge kanta. Ganin shi da ta yi sai da ta razana, shi ma kallon tuhuma ya yi mata. Juya kanta ta yi ta kalli kusurwar gadon, shi ma gurin ya kalla, audugar mata ya gani. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya kalle ta cikin sanyin murya ya ce, "Haka da kika zaɓa mana ya yi miki, ko kin manta da haƙƙinmu ni da yara?" Cikin takaici ta kalle shi, ganin irin shigar da ya yi, wato ganin irin shigar da ya yi, sai takaici ya rufe ta. Ta ki sake kallon shi. Ciki ciki ta ce, "Ba zan iya wannan ƙauyancin ba. Mutum an haife shi a cikin city sai ka ce wanda aka haife shi a cikin ƙauyen ƙayau." Miƙewa ya bar ɗakin, ta bi bayan shi da tsaki. Wannan mugun halin da ta tsiro tun shigowarsu, take wa Imam kallon wanda bai san me ake kira da wayewa ba. Gani take masa bai san rayuwa ba. Kamar yadda mazan Turawa da sauran mutanen gari suke tsukewa cikin riga da wando. Wannan shi ya ƙara hura mata wutar tsanar shi, tunda har yaran shi yana ta sa musu tsukakken kaya. Tunda har yaran shi ya hana ta sa musu tsukakken kaya, kuma idan ta yi shigar da bai masa ba ya buɗe mata wuta ya hana ta fita don kar ta lalata masa yara. Dalilin da ya sa ta bar masa yaran kenan. Asibiti kuwa duk 'yan uwanmu sun haɗu a can, sai ga Ramla ita da Asad yana riƙe da basket ɗin abinci. Tunda ta shiga ɗakin ta gaida baba bata sake cewa kowa cikinsu bata sake cewa Tunda ta shiga ɗakin ta gaida baba bata sake cewa kowa cikanka ba. Anti Hajar ce ta ce, "Abba, Naya ta sani kuwa?" A firgice ta ɗago kanta. A ruɗe ta miƙe, jikinta har yana karkarwa. Kusan dukkaninsu suka zuba mata idanu, muryarta na rawa ta ce, "Abba, dole sai Neha ta zo ne? Tun daga mu nan yaran Innaji, ai mun isa jinyarta. Tana son mu ta bar mu gudun tana son mu ta bar mu ta gudu ta bar garin nan, sai a yi ta damuwa, sannan sai a zo a yi ta damuwa da wanda bai damu da ku ba." Kallon mamaki suka bi ta da shi, yadda ta wani haƙiƙance akan kar a kira Neha. Kallon ta abban mu yayi ran shi a ɓace da ita, daman dannewa yake, ya ce, "Waye butulo irinki? Irinki? ‘Yar kaza samu ka dangi. ‘Yar kaza samu ka dangi. Zan kira ta, sai ki bi duniya a sannu, za ta kai ki ta baro ki, don ba tabbas ne da ita ba." Fuhu ta fita can wajen asibitin, ta kira 'yar kwangilarta ta faɗa mata abin da take so yanzun nan boka ya yi mata akan iyayenmu da ni. Tura mata kuɗi ta yi, ita kuma ta je ta cire, sai gidan boka, inda ya ce wannan karon aiki ba zai yiwu ba, don akwai wani gagarumin abin da zai kawo ni, matuƙar ana son kar na zo sai ta je ta binne abu a cikin kabari ko kuma ta miƙa masa kanta To sharuɗan da ya gindaya mata kenan. Ko da Fasu ta kira ta ta faɗa Ko da Fasu ta kira ta ko da Fasu ta kira ta ta faɗa mata, shiru ta yi, sannan ta ce, "Zan zo masa kawai, domin ba zan iya shiga makabarta ba." Da haka ta yanke hukuncin za ta ba wani ƙato kanta ya murje ta. Ba tare da sanin su ba ta bar asibitin ta wuce wannan ƙauyen. A nan ta samu Fasu, tana ganin ta ta fita wajen bukkan ta zauna, ita kuma ta shige ciki. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kanta. Inda ta nemi guri ta zauna, yanta yana mata suya. Babba ne don ya fi abbanmu. Miƙewa yana tanɗa baki ya iso gabanta da rawar jiki. Dakatar da shi ta da hannu, cikin tsageranci ta ce, "Kar ka fara tunanin zan miƙa maka kaina ne haka siddan, gashi robar kariya ce, don na san bokaye irin ku ba a raba su da kwanciya da mata. Don haka gashi ka saka." Wurga masa kondom ta yi har bayan mintuna 45 duk sun jigata, sannan ya miƙe ya ce, "Wannan layar ki saka ta a ɗakinki, idan kika isa gurin iyayenki ki faɗa musu abin da kike so, za ki sha mamaki. Wannan shine kabarin, zan tura aljanu su kai." Miƙewa ta yi da ƙyar tana ɗingishi, sannan ta sa kayanta ta fito, ko kallon shi bata yi ba suka bar ƙauyen. Bayan fitar ta ya fashe da dariya don ya ji daɗi sosai yadda ya murza ta son ran shi. Dama ta masa shamaki da kanta. Dan ma ta masa shamaki da kanta da ya ji Dan ma ta masa shamaki da kanta. Wai aka ce tsafi gaskiyar mai shi, kuma wanda ya yi imani da shi hakan ya faru cikin abin da bai wuce awa ba aka ajiye batuna, kamar bana cikin su ma an manta da ni. Ni ma a ɓangare na na manta da ina da dangin Ni ma a ɓangare na na manta ina da dangin uba da shi kansa. Idan na cire Anna da kawu da sauran dangin uwata, to na manta da wasu dangina. Kuma haka nake rayuwata cikin farin ciki da baƙin ciki. Amma alhamdulillah don na samu madadinsu, don Abban Khadija yana kyautata min, ga sauran dangi, ga Anna da take zuwan min duk bayan wata 3. Dan ma yanzu ciwo ya taso ta gaba, sai dai mu yi mata fatan Allah ya bata lafiya. Allah sarki, a cikin wannan rayuwa idan na cire kaina mutane biyu suna cikin uƙubar matansu, Asad da Imamu. Don Allah ya jarabce su da mata fitinannu. Don Allah ya jarabce su da mata fitinannu na bugawa a mujalla. Kusan shekara guda kenan da suka koma London, iskancin Jamisha sai ƙaruwa yake kamar farashin hannun jari. Kamar farashin hannun jari. A shekara gudar da suka yi a can har muƙami ya samu babban limamin jami'ar su. A watan azumi suka roƙe shi ya yi musu tafsirin Asabar da Lahadi cikin harshen Turanci. Still 'yan unguwarsu su ma suka nemi alfarmar ya yi musu ko da sau ɗaya a sati. Sun nemi izinin hukumar tsaron garin domin gudanar da aikin ibadarsu, kuma aka ba su damar haka. Cikin nasara da ƙwarin gwiwa ya fara tafsirinsa, sai gashi ana samun masu karɓar musulunci saboda yadda yake jan hankulan cikin siyasa da ƙwarewa. Alhamdulillah, har aka gama azumi lafiya, sai ma lambar yabo da ya samu na wanda ya fi kowa son zaman lafiya. Sai dai kash, duk da haka bai hana Janisa sai dai duk da haka bai hana Janisa tafka mishi rashin mutunci ba. Don abinta ya kai har rigima take jawowa a kama ta. Na ƙarshe ne suka yi faɗa da wata 'yar South Africa akan ta kama Jamisa da mijinta sun keɓe, inda suka yi dambe aka kira 'yan sandan unguwar suka tattara su suka tafi da su. Daga can aka kira shi ya je, aka karanto masa laifinta. Haƙuri ya ba matar, sannan ya yi beli ɗinsu suka fito. Tasi suka shiga har gida, yana shiga da ita gidan ya kife ta da mari cikin ɓacin rai ya ce, "Me na rage miki da shi da har za ki fita bin mijin wata? Anya kina tsoron haɗuwarki da Allah kuwa?"
Me kike so na yi miki da har kika zaɓi cutar min da igiyar aurena? Tabbas zan mai da ke gida, ki je sai ki faɗa musu hujjarki na yin haka. Amma ko ke ce autan mata, na haƙura da ke. Zan iya zama ba mace da daina zauna da ke. Dafa kumatunta ta yi cikin jin zafi, ta buɗe baki za ta yi masa magana, ya juya ya bar mata gidan ran shi na masa zafi. Ɗakin da ta shiga ta haɗa kayanta, inda ta rubuta masa wasiƙa kamar haka: Ba zan maka sallama ba, amma na san za ka sami wasiƙata. Na gaji da zama da kai. Kar ka yi tunanin nema na, domin ƙasar zan bari baki ɗaya. Idan ya yi maka, ka sawwaƙe min ka tura min gidanmu. Allah mai ba mai rabo sa'a. Tana gama rubutawa ta ajiye a cikin ta ajiye a kan tana gama rubutawa ta ajiye a cikin cover yadda zai gani. Ƙarfe 12 ya dawo da yaran shi, ya sami wasiƙarta, idanuwan shi ne suka kaɗa jahur. Bawa yaran shi abinci yayi sannan ya wuce ɗakin shi ya faɗa. Bawa yaran shi abinci yayi sannan ya wuce ɗakin shi, ya faɗa ban ɗaki bayan ya cire wayar shi daga aljihun shi, ya sake wa kanshi ruwa yayin da ya kifa kanshi a jikin hannun shi da ya dafa bango da shi. Mutuwar Zahira ce ta dawo masa sabuwa fil. Sai da ya gama jika kanshi sannan ya fito ya cire kayan shi yayi doguwar riga ya saka sannan ya zauna. Ɗaukar wayar shi ya kira Ummu ya faɗa mata halin da yake ciki da abin da ya faru. Haƙuri ta bashi sannan ta ce ya yi ƙoƙari ya dawo da yaran gabanta ba tare da gardama ba. Ya ce to. A ɓangaren Asad kuwa abin ba a cewa komai, saboda lalacewar ta yi muni, duk ya koma wani iri, babu cikakken hankali a jikin shi, duk ya zama birkitacce, sai addu'a kawai.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.